أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu na faɗin duniya, muna muku barka da wannan rana ta Asabar. Wannan rana ita ce muka ware domin gabatar da shiri na abin da ya shafi marayu da yadda za a taimaka ma marayu. Kuma cikin yarda Allah, bayan Allah suna nan suna ba da kuɗaɗensu ana tallafa ma wa'annan bayi. Akwai wanda za su zo su kawo abu su ce a ba da, kar a faɗa. So amma Allah ya san su kuma ya san manufarsu, kuma Allah shi zai biya musu. Muna yin wannan ne kamar da na sha faɗa domin ƙarfafa bayan Allah masu niyya, wanda kuma suke da niyyar za su taimaka ɗin, ta wace hanya ya kamata su taimaka, suwa ya kamata su sa a gaba domin a kai wannan taimakon inda ya dace. Kawai wannan shine dalilin da ya sa muka fito da wannan shiri. Amma bil hakika akwai bayan Allah bila adadin da suke zuwa kuma suke ba da taimako, kuma ake taimaka ma bayan Allah. Akwai wanda suke ba da sutura, akwai wanda suke ba da abinci, akwai wanda suke tura kuɗi su ce a sai kaza ya amfani da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana, ya sa mana shi a cikin mizanin kyawawan ayyukanmu. Kuma sannan muna godiya matuƙa da 'yan uwa da suke ba da himma wajen yin comment idan mun yi magana. Wannan yana taimaka mana wajen ƙara jajircewa da kuma fito da wasu al'amura da suka shafi zamantakewa. Kar a manta, na sha faɗa cewa shi wannan shiri gaba ɗaya ma na Tilawa TV mun ƙirƙire shi ne saboda a ƙara samun danƙo na aure da kuma rashin abin da muka samu na Hausa Fulani na ɓatanci. Ba ma iya riƙe aure, mun cika sakin aure. So wannan abin yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muka ƙirƙire shi, har muka fara ba da magungunan da za a yi amfani da shi domin a inganta gidajen na aure. So wannan shine musabbabin ma buɗe wannan. To dole ne ya zamanto muna tsakiya. Idan mutum ya ba daidai ba, ɓangaren maza mun san halinsu, mun san halin mu daidai gwargwado, mu tunatar da kanmu. Ba cin mutunci ba ne, ba wulakanci ba ne. Mata muna da su, muna da 'ya'ya mata, muna da mata. So dole ne ya zamanto mun san su kuma mun san ko su waye. So su ma dole ne idan suka yi abin da bai dace ba, mai musu tunatarwa daidai gwargwadon fahimta yadda addini ya tsara. A haka ne za a gudu tare a tsira tare. Ya zamanto babu wani abu da zai zama shamaki tsakaninka da iyalinka, abin da ya shafi rayuwa ta cikin gida da abin da ya shafi cututtuka. Sai ya zamanto kun yi rayuwa mai tsafta mai kyau. Amma ya zamanto an samu wannan rayuwa da kuma tafiyar wata sunnan manzala sa salama kamar yadda ya datar. Matsaloli na aure da yake faruwa, musamman na shika-shikan aure da kuma ta zo ta gudu ko ya sake ta, na sha faɗa tun lokacin wajen neman auren, zuciyarka kai ka san akan abin da yasa kake neman aure. Kai ka sani, ke ma kin san abin da yasa kika gan shi kike so ki aure shi. To Allah shi yana amfani da abin da ke cikin zuciyarka ne. Idan dama kyale-kyale ka hango, ko tana da wani kaza ko tana da wani kaza ka aure ta, ko ka aure ta ne saboda za ka samu kaza, sai aka yi auren baka samu kazan ba, to sai ka sake ta, sai a kama bala'i. Haka ita ma idan ta hango wani abu ne take tunanin ta shigo za ta same shi ta biya buƙatar ta, ko ta samu kaza ko ta samu kaza, sai ta shigo ta ga bata same shi ba, sai a samu matsala. Amma idan dama za ka gina aure ne dan Allah, domin kai ibadar Allah, kaga wani yana da 'ya'ya sama da guda takwas a gidansa, duk sun isa aure, ƙaraman ma shekara 30, kuma sannan ba maza, sai ka tsarkake niyyar ka dan Allah za ka yi, ka ce bari ka je ka auri 'yan gidan wani domin ka rage masa wannan tarin 'ya'ya da Allah ya bashi. Wallahi tallahi naka kai ma 'ya'yan, wallahi tallahi sai an samu wanda za su aure su ko bayan ba ka raye. Kai wannan dan Allah, an sha gwadawa ai. Abokanai zaka ji aboki ya ce wani a jiha auri 'yar wani. Lokacin akwai muruwa, akwai mutunci, akwai zumunci. So da haka za mu rarrage. Ana ta mutuwa ana bin matan nan, ana ta mutuwa ana bin yaran nan. Ke kika ce, kamar da na faɗa ran nan, in kika ce ba za a auri naki ba, ba za a auri a ƙaro miki ba, to ke ya zaki da naki? Mi makan mu adalci saboda Allah. Wa'annan yaran da muke da su, 'yan mata ga su nan da zawara wannan da masu tasowa, ya zami da su? Su waye za su aure su?
Mutane ne za su aure su. So sai kika ce ke ba za a yi miki kishiya ba, to wa zai auri naki? So mu riƙa mu kanmu adalci. Shi Allah subhanahu wataala da ya ce a ƙara auren nan, akwai hikimomi masu ɗimbin yawa, malamai sun yi magana a kai. Yanzu idan muka tsara aurenmu akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi za mu samu nasara. Na sha gaya muku, mu cire ƙarya, mu cire sai mun yi akwatuna kaza, sai mun yi kaza, sai mun yi a'a. Mi tsarin auren ibada, za mu yi aure ne don girman Allah. Mu aure ki, mu zo ka ga arzikin da Allah zai muku. Mutane nawa ne suka yi aure miskinai, subhanallah, miskinai, fakirai, kuma Allah ya azurta su? Ka za ka iya kirgawa? Ka samu mutane yanzu a masallaci in sun fito, ka samu wanda ba su da aure ka ware su gefe, ka samu masu aure ka ware su gefe. Za ga marasa auren ne suke da gida da jari, da koko masu auren ne suke da gidaje da jari? Je na baka wannan example din, ke ma na baki wannan, na baku wannan question. Ku je ku duba, masu aure masu mata su ne suke da kamfanoni da gidaje, koko da ba su da aure? Allah arziki, shi arziki na Allah ne, kuma ba za ka mutu ba sai ka cinye arzikin da Allah. To ku gina auren ku a sunna. Mazaje ga sun da yawa suna son za su yi aure, amma mun ɗauko ƙarya mun sa sai mun yi kaza, ita ma ta ce sai an mata kaza. An bar tsari na sunna, an shiga wahala. In dai ba a dawo ma tsari na shari'a ba akan auratayya, za a yi ta shan wahala ne, domin an sa ƙarya sai an yi kaza, sai an yi kaza. So a tsara abin daidai. Yanzu in aka tsara sai ka ga Allah ya sa albarka. Amma kun ce sai kun yi kaza, to ba sai Allah ya ƙyale kuma ku je ku yi. Sai ka yi akwati 12, ke sai an miki kaza, kai sai an maka kaza. To ya za a yi? Sai an mata gado na naira 800,000, miliyan 1, sai an yi kaza, an sai mata kaza, an sai kuɗi. Wai in ba a yi wannan ba za a yi aure ba. Mutane nawa ne suka yi aure da katifa suka tare, kuma Allah ya azurta su suka dawo millionaires ma? Nawa ne a wannan rayuwar mun gansu? Amma ga maza suna son aure, an kawo ƙarya an sa. A sauƙaƙa lamarin, yan uwana, ku iyaye ku ji tsoron Allah, ku sauƙaƙa al'amarin. Kayan ɗaki ba haƙƙin iyaye ba ne a shari'ar musulunci. Za su aura maka ne su ce ga matarka can, kai za ka je duk kai abin ka gado da me ka je kai. To wai aka baddala abin, iyaye su aka bari da gadaje, su za su yi kaza, su za su yi kaza. Waye ya ce a shari'a? Ko da ni ba malami ba ne, ku je ku tambayi malamai akan waye yake da haƙƙin kayan ɗaki, waye yake da haƙƙin yayi kayan ɗaki da gado da kujeru, waye yake da haƙƙi? Ku je ku tambayi malamai. So ai abin sauwa sauwa, kai kuma abin da ya sauwa ka kawo, ka samu abin da kawo ka yi dan Allah, ba dan cin mutunci ba, ba dan wai an baka ita ba ai kaza ba, ba ai kaza ba. Wannan shine in muka gina wannan aure akan haka za mu samu nasara. Amma ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Ni ina gaya mana ne mu bi hanya mai sauƙi domin mu rage ma kanmu nauyi da kuma wa'annan zawarawa da 'yan mata da muke da su. Ba wai ina cewa dole dole sai an ƙara wace aure ba, a'a. Alhamdulillah, wata ta yi comment, wallahi ya burge ni sosai. Ta ce, "Malam, ka ce a ƙara aure, amma mazan ai ba su da lafiya, ba su da lafiya, sanyi iyaka masu ba za su iya riƙe." Eh, exactly, maganar ki gaskiya ne. Dole sai akwai lafiya a cikin aure, sharɗan aure akwai lafiya. So shi yasa ai muka fito da wannan gidan. Exactly irin abin da kika faɗa shi yasa muka fito muke baku magungunan domin a samu sauƙi a cututtukan da suke jiki a fitar, saboda a inganta auren. Wallahi shi ne dalilin da yasa, kamar kin san dalilin da yasa muka buɗe wannan kenan. So idan aka samu maganin sanyi aka sha aka kautar, ka samu ni'ima a jikinki, ka samu ƙarfi a jikinka, so za ga an zauna lafiya. Sannan kuma ka ƙara auren ba zai baka wahala ba. Amma ɗayan ma ta gida yaya ka ƙare da ita kuma sannan ka ce za ka je ba ka da lafiya, ba za ka iya ba, bawan Allah. Kowa yana son ƙara auren nan. In za ka samu maza da yawa suna so, akwai wanda wallahi suna so amma ba yadda za su yi. A ce ka zauna da mace ɗaya sai lalura ne. Yanzu kamar irin Allah na tuba, bari dai in yi shiru kar ku ce abin ga. So Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Ku yi haƙuri, ku sa Allah a zuciyarku, za ku ga taimakon Allah. Wallahi ku sa Allah a zuciyarku, ku yi bautan Allah daidai gwargwado, ku tsara ma rayuwarku abu mai kyau. Kar ku ta hange-hange. Abin da Allah ya baka duk kankancin shi kai amfani da shi, Allah zai sa mishi albarka, za ka ga abin da zai zama. Daina hangin na wani, a'a, naka ɗin nan ko mun kaɗan ɗin shi kai addu'a Allah ya masa albarka, ka ga abin da zai zama. Rayuwarka za ta zamanto cikin, ina shan gaya muku, ku riƙe Allah, za ku ji rayuwarku tana daɗi. Allah ya datar da mu. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi.